Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a na faɗin duniya baki ɗaya. Barka kowa da yau da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na Sharhin Dambe. Shiri ne da mukan zakuli muhimman batutuwa, mu yi fashin baki, mu yi sharhi. Haka zalika muna yin hasashe ga damben da aka sa da kuma yin fashin baki da wanda ya gabata. Haka zalika muna miƙa godiyarmu ta musamman ga ilahirin masu kallonmu na faɗin duniya, wayanda suke mana fatan alkhairi da addu'o'i, haka zalika da masu tallafa ma wannan shiri domin ganin ya samu nasara. Musamman Alhaji Nafi'u Na garin Gusau, da kuma Alhaji Yunusa mai agogon hannu Sakkwato, da Abubakar ɗan Kaduna, haka zalika da Aminu Fansi shugaban ƙungiyar Gurmada, haka zalika akwai Alhaji Usman Shagari na Abdullahi Wazirin Waƙa.
Dogon Dila Gusau.
A garin Kano akwai Alhaji Alikoki Maiduguri, kuma akwai Alhaji Sa'idu Maiduguri.
Sa'idu Maiduguri sosai sosai. Da kuma a Kano ma shi ma a Gwammaja ne daidai ko akwai a Shamsu.
Duka muna musu. Akwai Shamsu na Gwammaja. To duk da wanda mun ka kama sunan shi da wanda ba mu kama suna ba, kowa muna yi masa fatan alkhairi kuma tare da kyakkyawan zato da fatan za a nishadantu da shi wannan shiri da za mu gabatar muku yau. Kamar kowane lokaci muna tare da Shamsu Shagon Hassan Niga, a tsohon ɗan damben Jamus da Kudu, wanda kuma ya yi ɗauki ba daɗi da Gurmaɗa kafin su sashi ainihin ritaya. Shamsu, mu ne maka barka da zuwa cikin shi wannan shiri.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina ma kowa fatan alkhairi kuma ina fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya taimaka mana.
Amin ya rabbi. Shamsu, bari mu fara wato a nan jihar Sokoto, ko in ce gidan damben jihar Sokoto. Za mu yi kashin kamfa sannan mu je ga abin da wato ke zai faru nan gaba, musamman a wasan ƙarshe na cin motar mai girma gwamnan jihar Sokoto. Bayan hatsaniya da aka yi damben shekaran jiya akan damben Ali Kanin Bello da shi a Dogo Mai Takwasara.
Dogo Mai Takwasara.
To cikin iyawa Allah duk dai wasu matsaloli, wata rigima ta riga ta wuce, an shawo kan lamarin nan kuma cikin ruwan sanyi. Da wannan muke jinjina ma Alhaji wato Abubakar shi ɗan Kaduna da Alhaji Badamasi da sauran mutanen da sun kai tsaye don ganin cewa wannan ba a samu wata baraka ba dalilin wannan dambe. Su me za ka ce musu wayannan bayan Allah da suka yi ƙoƙari dangane da ganin cewa an samu?
A gaskiya daidai gwargwado Ina jinjina musu, kuma dama haka ake so. Kuma tun jiya ni na yi godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya sa dai da aka yi damben duk da an zo da hatsaniya, amma dai duk abin da ake tunani Allah cikin ikon shi a bai faru ba. Kuma wallahi wannan ba wani abu ne ba, daga Allah ne. Su ma ina jinjina musu akan wannan ƙoƙarin da suke, da fatan Allah dai ya wayaita mana irin su cikin al'umma.
To Shamsu, bari mu je a ga abin da ya faru jiya. An yi dambe tsakanin Boka, wato Dogon Kyallu na ɓangaren Gurmada, da Ali Kanin Bello. Amma kafin a yi damben nan zan tuna masu kallo an yi hasashe. Kaba Ali 70, kaba Dogon Kyallu 30. To ga damben jiya wai ya kai 30 70 ko?
To gaskiya jiya ma kamar kamar 95 ne ma da kaso 5.
Anya ba biyar da 90 da
Don a wancan lokacin ni dai ai ka san mara muka yi magana, abin da na tabbatar ma na ce shi Dogon Kyallu ma a cire cikin lissafi ai.
Gaskiya ne.
Ni kan ma a sa cikin lissafin wanda ma zan kawo cewa ai gashi wai ai kila za su iya kawo mu Alƙalan Bello ko kuma za a yi rawan kaza da su.
Gaskiya ne.
Tunda dai na san in yayi gudu kamar me, lalle ba da moment din da Allah ya riƙe shi an kare in dai wannan ne.
Ta. Wani abu da na lura da shi Shamsu kafin mu ga abin nan shine ce Ali dan kokuwa kokuwa kokuwa. Jiya Ali ya riƙe Dogon Kyallu kafin ya kase.
A'a, ai ina so ka fahimci wani abu. Ai akwai shirin da ya gabata. Nake ce ma kuma ina son mutane in ma mutum bai kalli damben ba, ya je ya nemi damben da ainihi na farko da Ali ya ci sarauta. Lokacin da Dogo Mai Takwasara ya mutsa shi ko ina nashi jini ne. Wanda suna cikin damben shi kan shi Dogo Mai Takwasara ma matausaya ma Ali yake.
Gaskiya ne.
Ganin jinin da ke zuba. To ka san tausan ɗan dambe.
Ya riga ya san da cewa yana gaban shi da point. Da an tashi a wannan lokacin ya ci.
Gaskiya ne.
To dole ya riƙa tausaya mai. To ana tafiya, ana tafiya, round ɗin ƙarshe ba zan manta ba, Musbahu na ci yana bayanin cewa to an fa an zo an ƙare. Wallahi Dogo ya koma zama kujera shi. Ana yi, ana yi ta da jiroget.
Autan dan Bunza ne ma.
A ta nan manzane ka je ko bige ka zai iya bige ka. Ka je wallahi da Da a cire ka da point gwara ka faɗi da bura uba kai kai.
Da zagi da komi.
Da zagi. Ali ya zo ya yi amfani da wannan, wanda ina son haka, ina son amfani da shawara ne ba ta kowane ɓangare. Ali ya zo ya yi abin da aka ce. To babban dai abin da nake son ba da misali da shi shine dukan da Ali, duka ɗaya ne Ali ya madogo.
Kuma ba tare da runguma yi.
Ba bai rungume shi ba, da gan ware ake jewa hannu ya same shi. Tun daga nan ya ƙare da shi. Sai nake ce ma inda Ali na da tunani sai ya fahimci cewa ashe kenan ma dan rataya din ma shi yana rage shi. Duba da ƙarfin da Allah subhanahu wata'ala ya mai. To amma ni kullum uzurin da nake badawa shine yanayin damben shi ne haka. Idan da ba yanayin damben shi ne ba, tun da ya san idan ana ware zai iya doke mutum mugun kisa, ya bige Bahagon Alkawo Kano haka.
Gaskiya ne. Ba tare da yaron Kwarai da gaske.
Ba tare da yaron gume shi ba. To me amma me kalar damben shi ne haka. Jiya kaga yadda duk wanda ya san damben Ali Kanin Bello ya san jiya damben da ya madogon Kyallu ainihin damben da yake ne yanzu na dabaru. Duba da kuma dai da ƙarin kocin ɗin Jamus Sanusi, wanda koyaushe a ina jinjina mai sosai. Kuma ina jinjina ma shi kan shi na Gurmaɗa cikin Gulmari, wanda daidai gwargwado cikin gidan damben nan ba su kawo hatsaniya. Akan yi abu ba tare ba ma taɓa ganin wani ya ɗaga ma wani murya tsakanin su ba. Da kuma duk da su kudu kamar soyayya ce ta haɗe da kocin kuma. Shi ainihin wanda ke kocin ɗayan kudawa ɗin shi shine ciyaman ma na kudu na jihar Sokoto.
Kwarai da gaske, saboda kishi sai ya aje babbar riga ta koma daga shi sai ƙaramar riga.
Kishi ne sai ya aji wannan duka sai ya zo shi yana kocin.
Shi ya coach.
Saboda tsabar soyayya ce.
Dan Kaduna kenan da insha Allah za ku samu tattaunawa mu da shi.
Gaskiya ban taba ganin cikin wayannan kwace-kwacen uku wani ya zo ya kawo suna dai rigima tsakanin su, gaskiya ban taɓa gani ba. Da haka ni ina jinjina musu da wannan. Aka zo Allah da ya ba Ali nasara. Ya doki Dogon Kyallu, wanda kafin ya doki Dogon Kyallu sai da Dogon Kyallu ya karɓi speaker bayanin cewa to in ma Ali ya bige shi ya rage ne cikin kashe-kashen da ya yi mai, in kuma ya bige Ali ya ƙara mai.
Gaskiya ne.
Wannan dai ya haƙuri, wannan tsoro ne, tsoro ya sa wannan maganar. Ba irin wannan irin maganar Dogo Mai Takwasara ita ce ita ake. Duk wanda ya bige wani cikin mu a zo a yi mai alheri.
Ba ka To dawo baya, kahin shi Dogon Kyallu ya yi wannan magana, Ali ya fara yi wa irin wannan kwatankwacin wannan magana cewa idan an buge shi kada ɗan kallo ya mai wulakanci kaza kaza. Shi baka tunanin shi ba, shi me yasa baka ce tsoro bane tun?
Ali?
Eh.
Ai Ali gaya ma da ai duk wanda ya zo taka dambe da Ali Kanan, duk wanda ya ga takin dambe Ali Kanan Bello Dogo Mai Takwasara har gobe har jibi, ai ya san ƙarya yake ma ya ce ya yanke magana ya tunanin cewa wai kawai da an zo wai buge Dogo za a yi. A'a kai, ina. Ina ina, ai duk wanda yake san kallon, ban ta hana dai irin yan kallon da damben nan na yanzu ba.
Me yasa baka ce Ali tsoro yayi ba a wannan magana da ya cewa in an buge shi kada ɗan kallo ya mai wulakanci, in yayi shi zai je har
Saboda shi Dogo Mai Takwasara sai ya karɓi speaker, sai ya ba da magana ya ce ya goyi bayan maganar da Ali ya yi. Shi ma haka wurin shi take.
Ok, ba ta da Alaka ba su da kamanceceniya da wadda Dogon Kyallu.
Eh, saboda cewa shi in ma zara ce Ali ba zai mai wannan ba.
Saboda
Kaga saboda ya zo ya ɗan yi mai a'a. Akwai ɗan abubuwan da Ali ya zo ya mai da cikin hili na tsatsoratawa.
Eh, a to kuma shi ai shi kayin wannan.
To wai jiya sai gashi boka da ke zuwa da kayayyaki cikin hili, sai gashi an ɗan taɓa boka, an ɗan shayi boka, boka na bayanin cewa ko an bige shi kaza kaza.
To da Eh. To ka san fa wanzami ba shi so ga jiki ne. Yadda ya imani nashi na aiki, ya san na wani zai aiki kai ne.
Shi yasa ya tunanin na wani zai aiki.
Shi yasa da an ka hesa mai magani.
Haka ɗan ya sami magani sai ce to wallahi an samu matsala.
Gaba da baya sai ya ce Sama Ali abin da ya shansa Ali abin da ya yawa haka kullun boka sai da ya sa maganin nan.
To ba na speaker. A to wanda shi kuma wanda ya zo ya sa kwai kowa na ciki da kallo cikin hili na haɗuwa. Sannan kuma da ya kare sai da nuna kammala.
To amma tsakani da Allah, abin da Ali yawa shi boka jiya gaskiya ya yawa.
To haka ne.
Gaba ɗaya haka kai ne
Wallahi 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 tallahi barazana ce mai kuma ya kare da shi.
Kana nan ba komai ba ne hirgita shi na yi.
Allah ya kowa ko kai ka sani rigita shi ne kuma sai ya tsorata.
To Shamsu, akwai damben da mutane sun kai ta jira a yi shi giban nan gidan damben, duk da baka hin mu shiga wannan magana, to an yi dambe biyu cikin huɗu.
Na'am.
Shagon Audun Tunga ba zai zo ba, kuma ga yadda alamu ke nuna ba zai zo ba.
A to ai ni tuntuna kamar na gaya ma. Tuntun na gaya ma.
Dogo yana Abuja, shi idan mun gan shi Sokoto ba abin mamaki ba ne, saboda shi baya tsoron dambe.
Ina sa ran zai zo insha Allah.
Kuma muna kyautata cewa zai Eh, da akwai damben sahi daidai yau, ka san yau ne ake dambe maraba da daidai yau.
Dogon Dogo zai zo ya dambe. Dan bai zo yau ba maybe. Gobe. Yau wato insha Allah Gobe dai. Insha Allah Dogon Dogo Bahagon Umaru za su dawo insha Allah.
Za su taso zai zo. Su dawo insha Allah.
Ma dai shi Shagon Auren Tunga tabbas tabbas ne, ina da tabbaci bi iznillahi shi ba zai zo ba.
Ta.
Saboda duk wanda aka ce wanda wuta ta ci aka ce menene ne dai?
Wanda ruwa sun ka ci ko kai hinta takobi ka miƙo mishi na kama.
Wanda wuta ta ƙone ko to ka gani ne sai ya tsorata karin magana na.
A ganin da ya ba haka shi ko masu masu ne ka gani.
Magana da nake son in shine duk wanda aka samu dambe da Musa Ali Kanan Bello ya tsere, aka ce yau gashi ga Ali Kanan Bello za su yi, kuma duba da ba da jimawa ba an yi damben.
An yi damben.
Kuma an ga yadda damben ya kaya.
Eh, dambe ya kai dambe.
Kakkaba bugun ɗaya kaɗan ƙauye da ɗan ke cewa to shi aka mai. To gaskiya ni ban taɓa sa ko lissafi zai zo ba, amma dai shi Dogon Dogo ina da tabbacin zai zo.
Me ya hana damben Musa da Dogon Kyallu? Shi aka fara tallatawa na 200,000 cewa za a yi ma 'yan kallo, shi har yanzu ba a yi ba, duk da ba kai ne mai gidan dambe, amma mi ka fahimci ya hana wannan?
A wannan damben jiya shi ya kamata a yi.
Gaskiya ne.
Saboda a yadda mai gidan damben ya yi bayani, wanda ni na jinjina mai ga haka.
Gaskiya ne.
Cewa idan za ka yi da Dogo Mai Takwasara yau, gobe za ka yi da Dogon Kyallu.
Shi Ali kenan.
Yauwa.
Ya kamata ya cika ma 'yan kallo
Damben Ali Kanan Bello da Dogon Kyallu, ko in ce ma duk wayannan dan bayan mutane sun yi buƙatar su ido ruhe bisa da shi Musa da Dogon Kyallu, saboda misali ba damben su ma aka cika gani ba ai.
Gaskiya ne, ba su taɓa yi ba.
Ba su taɓa damben ma ba.
Ba su taɓa yi
Amma su wayannan yan dambe ne wayanda in suka zo suka yi, ana da tabbaci cewa kowa zai iya bige wani cikin su.
Kwarai da gaske.
Sannan sai aka jero ma Ali su kuma na cewa ga su wanda daidai gwargwado har gobe ina yawan cewa da aka samu Ali dambe yau aka ce da Garkuwar Cindo zai ko da Dogo Mai Takwasara zai yi ko da Dogon Dogo zai yi, ba duk dambe ya kai shi ba.
Gaskiya ne.
Ba duk dambe ya kai shi ba. To mutane sun yi buƙatar shi.
Gaskiya ne.
Shekaran jiya abin da ya faru, idan aka ce jiya an fito an ce a ba damben za a yi da Ali Kanin Bello ba.
Da Dogon Kyallu ba.
Eh, to za a zo gefe shi wannan ba haufi abin da mutane za su tabbatar, musamman na ɓangaren Jamus, cewa a'a, an ji an shirya ne a yi ma'ali wulakanci, an bige shi jiya, kawai an zo yau an waye gari an ce kuma ba damben za a yi ba, saboda an san yana iya bigewa ne.
Eh, kuma sai ya ce shi ma ya yi nashi shiri.
Yauwa, to amma kaga tun da aka zo aka yi jiya din zai fi. Amma ni mutane abin da ba su gane ba, wallahi ni ina buƙatar in ga damben Musa ɗin nan da Dogon Kyallu. Ina son ina buƙatar in ga damben nan, kuma ina buƙatar in ga an maimaita damben Musa ɗin da Dogon Sisko.
Gaskiya ne. To ko jiya dai an haɗa wannan damben, Allah bai kaddare an kai shi ba. Akwai 'yan dambe da yawa cikin gidan, duk da na ji wata sanarwa da shi ya fitar da cewa Dogon Mai Takwasara yanzu shi shine kuɗi a nan gidan Har yake
Shi a shi sun sai shine kuɗi mana. Jiya ka ganin yana fitowa da dai hili ya harraka.
Eh, to kaga an ce an sami dambe ga Dogon Sisko, an sami da Dogon Sisko da Jiniyo Ramadan da Alasan da kowaye guda, wanda wannan haɗi kamar gambiza ne shan su, ba irin damben da za a sama Dogo ya shawa ba ne irin waɗannan dambe-dambe.
Sosai. A, to mutum ya bige sarki.
Dogon Sisko na ga damben su Kano wanda ba tsayi ya kai ba in suna dambe da Dogo Mai Takwasara gaskiya. Don ban ma babu ma wanda ya samu ya bugi wani har turmi uku gaba na Kano.
Gaskiya gaba ɗaya damben ba burgewa.
So Jiniyo Ramadan da Dogo Mai Takwasara kuma ba dambe ne mai shawa ba, wanda kuma a sun yi dai bai burge 'yan kallo ba gaskiya.
Sun yi gaskiya bai.
To dama dama da Alasan din. To kuma abin da yasa nake gani Shansu, Alasan damben mota zai kawo shi. Me zai sa Alasan ya koma damben kasuwa ga wani dambe mai muhimmanci ya kawo shi? Tunda ana gudun rauni, shi yasa wasu wani lokaci sukan kauce ma yin irin damben kasuwa in suna fuskantar final.
To ban ga idan an zo haka ban gaskiya ni kai na zan goyi bayan wannan magana.
Saboda zan baka misali da shi Shagon Kosilaye. Ai yana cikin wannan filin tsawon lokaci, amma bai dambe.
Har yanzu bai
Kuma kowa kuma na sani, ka sani, kowa ya san dalili. A wannan final ɗin da yake jira, yana jiran final ɗin ne sau yana tunanin kai ya zo ya yi dambe yanzu ya je ya samu rauni.
Gaskiya ne.
Shi ne abin da yake magudu. To gaskiya ni dai kaina, in dai har shawara ne
Jaruman Dambe TV. Na'am.
ko kuma bayani ne na gaskiya, a matsayin ina buƙata a ce wannan final ɗin ya yi kyau kuma an yi shi successfully ranar da aka sa da sauransu.
Gaskiya ne.
Gaskiya magana ta wani dambe na kasuwa, in Alasin ya shigo da shi da Dogo Mai Takwasa ko wani abu, a da abashi gaskiya, a bari in ma har za a yi to tunda ba da Alasan kawai aka fara ba ko ai ko huɗu ne aka jera mai, to ya fara yi da wasu. Bayan Alasan ya yi damben shi na mota, zai iya zuwa ya wannan damben da Dogo Mai Takwasara.
Gidan Aminu Lester a shagon Sanusi Dan Autan Arewa za mu je yanzu, Shamsu.
Na'am.
Za mu leƙa jihar Katsina, inda akwai gagaruman dambe da za a yi guda na final cin keke napep tsakanin Silaka Bahagon Ɗan Najeriya da kuma Dogon Isa. Amma kafin nan akwai shahararrun dambe da aka sa na kuɗi guda biyu, wayanda za mu fara yin ɗan sharhi kan su kafin mu je ga su waɗancan wancan na final.
Na'am.
An sa 'Yar Mage da Bahagon Ali Kansila, kowa ya buge wani.
Na'am.
Ya hake ganin wannan dambe? Shi ya kamata a sama 'yan kallo ga irin wannan rana, yana da dambe shawa da za a ce an sa shi?
Gaskiya na da.
Menene shawa wannan dambe?
Saboda ni dai na ga damben su, na ga yanayin damben su. Idan ka duba cikin wannan yaran, ko wani yaro ne mai zafi.
Gaskiya ne.
To 'Yar Mage shi ke da Katsina, Bagon Alkansila shi ma yana son Katsina.
Karamin nake magana ba.
Na sani a ai babba.
Eh, za mu
Tuntuni ai tuntuni na buge magana babba, shi babba bai da 'Yar Mage ya riga ya bayani cewa bai dambe da shi. Haka Bahagon Ramadan ma ai ka hira da shi ya ce bai dambe da wani, saboda ya san ya fi ƙarfin shi, ba tsara shi ne ba.
Gaskiya ne.
Yawa, to ina magana akan ƙaramin ne, kowane sai yana da zafi. Kuma kamar tsara ne, kuma konan Sokoto ni na ga damben su. Kuma damben su yayi kyau. Na Sokoto. Duk da dai Sokoto su ba su san waye 'Yar Mage ba gaskiya.
Ba mu prediction ɗinka akan wannan wasa na 'Yar Mage da Bahagon Ali Kansila. Kaso nawa ne ke ga 'Yar Mage, kaso nawa ga Bahagon Ali?
To Bahagon Alkansila zan bashi kaso 40, ba 'Yar Mage kaso 60.
Saboda home advantage ko saboda me?
Saboda home advantage da kuma na yi la'akari da dambe na ƙarshe wanda suka yi. Idan ka fara bige ni can, na zo yanzu na bige kana, zan yi kanka.
So ai ga yadda ka shin ka ba dai Bahagon Ali Kansila kaso 60.
A'a, 'Yar Mage na ba kaso 60.
Zai buge Bahagon Ali Kansila.
Eh, na ba shi Bahagon Alkansila 40.
Me yasa ka ba Bahagon Ali Kansila? Ai wasa ƙarshe shi ya nasara.
Ai home advantage ɗin da nake da kai magana tun farko ɗin nan. Home advantage ɗin nan. Sannan 'Yar Mage yana da wani abu kwara ɗaya wanda ni kamar shine nake dan ya ƙarfafa min gwiwa cewa haka.
Menene?
'Yar Mage bai da tsoron dambe, kuma daidai gwargwado ina fahimta kamar 'Yar Mage yana da wani abu na sai ya san ciwon kanshi a dambe, wanda ba sai na fito na
Na roƙon Allah.
Yawa, to.
Idan ka duba Bahagon Ali Kansila, duk wani abu da zaka faɗi kan 'Yar Mage, babu wanda Bahagon Ali Kansila bai da shi. In zafin hannu ne, in wayau ne, in iya dambe ne, duka Bahagon Ali Kansila ƙarami yana da shi. Ka taɓa buɗe baki cewa ma mu lokacin da za a damben motar nan, kake cewa kabu yankin nan ana rena shi, amma babu wanda ya shi iya dambe, babu wanda ya shi natsuwa.
Bahagon Alkansila wai?
Ƙarami, eh.
Eh, har yanzu ina akan haka.
So me yasa zaka ba da wata tazara hatta abin nan 20 tsakanin su? Kusan cewa kowa ya buge wani, kuma duk za su dambe, very close match ake yi.
Kana ganin kuskure na?
A'a.
Ranar me za a yi wasa?
Ranar Monday insha Allah ya kai mu.
Allah ya sa muna rayu.
Wasa ta biyu ita ce, ina ga ita ma ya kamata a ce ita ce final ɗin, duk da duk ba su buga wasan ba, ita ce a yi kullun Garkuwar Goje da shi da Bahagon Asali Kansila Babba. A yi kullun Garkuwar Goje da Bahagon Ali Kansila Babba shine dambe na biyu da za a yi kafin a shiga final.
Rikici gabci. Wai wai wai.
La ilaha illallah.
In ji Bahaushe ce bala'i maganin ka roƙon Allah. To kowa na ci da wuta. Kowa na ci da wuta. Lallai kowa na ci da wuta. To in yi bayani.
Yau kan Yau kan Shamsu Shagon Niga zai buga.
Lalle A'a, ina.
To.
Ina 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 ina.
To.
50-50 as draw.
Kake ganin wannan dambe baya kisa?
Draw, Sosai.
Kai ka gani ne a matsayin draw.
To ka san abin da za ka lura da gane da shi wannan dambe, Shamsu? Ana kai kura. Ba dambe ne da ake cewa kowa ya tsare gida ba.
Kai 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 kai, ana ma magana
An yi damben a lokacin da sun kaje festival, sun yi shi Ibadan.
Sosai.
Sun yi kaca-kaca, an yi ɗaurin auren kura ba girma ba arziki. Su ba ganin in ana kaɗa kaɗa wani na iya kaɗe wani?
Kowa na iya kaɗa wani. To ni yanzu idan zan baka na prediction shi ne za ka sha mamaki.
Ni ya mamaki.
Don abin da yake za nake akwai takatsantsan ɗin da nake yi ne sometimes. Idan yanzu a ƙasa za ka ƙuri na ka ci lalle lalle idan za a yi kisa sai na gaya mawa zai yi kisa. To zan tsaya kawai ne tsakiyar nan in ce ma wallahi ban yadda ba, ban cewa ga wanda zai yi.
Kai dai matsayin ka yanzu sai an tashi.
Sai dai in ce kowa na iya bige wani. Amma ni dai na fi ganin wasan nan ta tsaya a draw ko kuma shi Bahagon Alkansila ya samu nasara akan ayi kullum.
Za mu je wasan final wanda shine an dai tankaɗe da rairaya, an yi bakatar 'yan banza, duk wanda za a bugewa an buge, an kai final tsakanin Silaka Bahagon ɗan Najeriya da shi da Dogon Isa daga ɓangaren wato Gurumada. Shamsu, shi wannan damben yana da wuya hasashe ko kuma abu ne mai sauƙi ga hasashe shi irin wannan dambe?
To wannan damben gaskiya bai da waya hasashe.
Me yasa ka ce haka nan?
Iyaka me ka san akwai wani abu da wanda duk biyu sun hada. Kowane cikinsu Katsina kamar gida take wurin shi.
Wannan gaskiya ne.
Sannan kowa yana iya ƙoƙarin shi.
Haka ne.
Amma ni abin da ke so in tabbatar mara ka sani shine wannan dogon da ka gani, mutane suna rena shi daidai gwargwado.
Dogon Isa.
Amma ya san dambe, sannan kuma yana da wani advantage na tsayi ɗin nan wanda suna dambe da Alƙanan Bello, ka sani.
Eh, sun yi dambe da Alƙanan Bello guda ne sun kai tak na festival.
Na Festival kuma kaga yadda abin ya kasance. Wannan tsayin da shi Dogon Isa ke da shi yana taimaka mai sosai wurin dambe.
Gaskiya ne.
Silaka yana da zuciya ne ta yaƙi. Sannan kan babu tsoro mahi yawan lokuta, ba zan ce bai ji tsoro ba.
Gaskiya ne.
Amma dai akwai lokuta da yawa waɗanda bai da tsoro.
Gaskiya ne.
To amma ni in za ka gaya mun wannan damben, ni a karan kaina ya nake dubin za a yi. Na farko shi ke shi zan iya ce ma tunda dambe ne na final. Idan za ka yi magana, magana kisa ne za a yi. Ba magana wai a'a sai an yi draw ne ba, kaza kaza da kaza da kaza da kaza da kaza.
Gaskiya ne.
Daga ƙarshe ni dai na fi tunanin cewa Dogon Isa ya fidda shi.
Ka yi ganin Dogon Isa zai buge Silaka Bahagon ɗan Najeriya ga shi wannan damben. To, Shamsu, kafin mu sake dawowa Sokoto, akwai ajin Bahagon Autan Mamman da za a yi nan gaba, mu sani ba shirin zai same ku kafin wannan damben ko kuma ina ga wannan shirin zai same ku kafin shi wannan dambe.
Insha Allah dai za mu Sosai.
Jiniyo Ramadan ya dahe yar mage.
Na'am.
Nan Maraba jiya na ga ya dafe shi ma ya nuna zai yi.
Na'am.
Bahagon Alika Oje ya dahe Autan Mamman.
Na'am.
Alasan da Dogon Sarƙa dama an riga an sa damben.
Na'am.
Bari mu yi hasashe a kansu.
Na'am.
Kafin mu je mu yi
A nan kan ina da magana abin cewa sosai.
To yar mage da Jiniyo da Ramadan su za mu fara magana. Idan damben ya yiwu, kowa ya aminta zai yi yau misali, ko damben ya haɗu, don akan iya samun wani dalilin da zai sa damben ba zai yiwu ba.
Na'am. Na'am.
Ina kake sa kuɗinka?
Draw.
Me yasa damben su zai draw?
Yar mage ba zai tsaya ma Jiniyo Ramadan ba. Sannan yar mage bai da hannun da bai da yana da hannun da zai bigi duk wani dan dambe, amma dai ban da Jiniyo a yanzu iskan da ke bugawa.
Shamsu, wannan damben yau za a yi shi, kada ka zo.
A'a.
Ka dawo kana kame kame.
A'a. Ai yau ne.
Yau ne.
Ai an ce rana ba ta ƙarya.
An ɗan jima kaɗan ma ko in ce yanzu ne.
To ka gani, to rana ba ta ƙarya ai.
Sai dai uwar ɗiya ta yi kunya ko?
To.
To. Akwai Alasan
Idan za a faɗi kuma sai yar mage ya faɗi.
Idan dai akwai faɗuwa.
Idan dai akwai faɗuwa yar mage zai faɗi.
Shamsu, akwai tsaka Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda da Dogon Sarƙa.
Na'am.
Ya kake ganin wannan
In dai ba draw ba sai Alasan ya bige Dogon Sarƙa. Zan ba Alasan kashi 70, ba Dogon Sarƙa 30.
Ga wannan damben?
Sosai.
Misa ka ba kowa wannan?
Saboda sun yi shi ba da jimawa ba. Wanda ba rauni ne ba, ba komai ba, Dogon Sarƙa kasawa ya yi. Bayan ya zo ya ce kowa babu cikin fili. Yana sun kawo gari kowa babu yana jin wuya. An ce a dawo yake kasa dawowa. Sannan ni akwai abin da nake so mutane su sani, sai na maimaita shi kuma ko yanzu.
Ta.
Wala Allah duk ma magana za ta zo ta zo. A in the planet yanzu ana magana ta dambe, babu ɗan dambe kamar Alasan. Alasan ya fi kowane ɗan dambe zama ɗan dambe yanzu. Babu ɗan dambe kamar Alasan gaba ɗaya ana magana dambe. Ba ina ma magana wai ka cikiro cikin Gurmaɗa ne, a'a, completely har Jamus nake magana ne. Babu ɗan dambe kamar Alasan. Sannan ba duk ɗan dambe ke iya tsaya ma Alasan ba yanzu.
A yawan nan tashin hankali, eh.
Misali. Misali, a tambayi Dogon Ɗan Ladi Geza, an ga abin da ya faru. Duk wanda zai dambe da Alasan yanzu, daidai gwargwado sai dai ya ƙwace shi, ko kuma in ya zuba a gwaje ya fita, amma in ya tsaye da kafa sai Alasan ya bige shi. Dun dogon dogo shi kanshi ya sani misali.
Ya a rasa ran a horo su.
Ya sani a cikin dambe ɗaya fitar shi huɗu a guje.
To, bari mu dawo kan magwasa ta ƙarshe kusa in ce ai buki abu nasu maganin a kwaɓe su.
Na'am.
Buki ne ko in ce ajo na Bahagon Autan Mamman.
Na'am.
Kuma ga Autan Mamman ya riga ya kawo.
Na'am.
Ga Bahagon Alka Oje ya riga ya kawo.
Na'am.
Damben nan an yi shi an kowa ya buge kowa, amma kisan da an kawa Autan Mamman cikin Kano ya yi munin da mutane 'yan kallo ba su taɓa tunanin ma zai mai shi irin wannan Ga dambe ana tunanin yau zai hada.
Ya yi muni. Babu shakka. Na'am.
Ya haka ganin damben nan?
Autan Mamman zai bige Bahagon Alka Oje.
Mi a hujjaka? Mi a ka dogara da shi na yan wanga hasashe?
A Autan Mamman, akwai wani abu da nake so a fahimta.
Na'am.
Autan Mamman akwai karatuwar da yawa Bahagon Alka Oje, wanda nan Sokoto Bahagon Ali ya Oje ya zo da shi da Sangom da aljanin Bahagon Alka Oje zamani na Mai Takwasara. Aka zo duk aka masa musu dambe. Autan Mamman baya da abokin dambe nan. Aka ce an sa ma damben 100,000 gobe Bahagon Alka Oje kai da Autan Mamman. Ko da safiya ta waye, Bahagon Alka Oje ba 'yan damben da ya zo da su kawai ba, Har da wasu sai da ya tattara gaba ɗaya.
har da wasu.
Ko da safiya ta waye ya ware. Saboda me? Saboda ya san bala'in da ke nan, saboda iskan da ke bugawa yanzu. Akwai wani abu wanda ke ga Autan Mamman wanda da ake challenge din shi da shi, wanda ya fara samun shi, cewa gaba ɗaya mutane idan za su yi makin Autan Mamman cewa bai cin duka. To yanzu ya fara samun wannan training ɗin.
Yanzu yana ɗan ɗiba duka ko?
Yana training ne, ya fara cin duka yanzu. Sannan duk hannun da hannun Autan Mamman zai zaga ma ba zai tsayo ba. Sannan ni na ce kuma ka san na ta faɗa, idan ana magana dambe a ƙasa, iya dambe yanzu, iya dambe babu kamar Autan Mamman gaba ɗaya duk ɗan damben da ke Najeriya.
Dai iya dambe.
Idan da a cire Garkuwar Cindo ciki, sau da yawa shi adalci ɗaya ina faɗa cewa Garkuwar Cindo ya dambe ana kai prop, to Garkuwar Cindo prop ne.
Ya kai professor.
Yawwa, shi gaskiya ne wannan. Dan dai za a cire shi. To in dai ƙasa iya dambe, lalle lalle in dai iya dambe ne a ƙasa, babu kamar Garkuwar, babu kamar Autan Mamman.
Nan za mu taka burki ga a jihar Kano, inda jiya na ga an tara tsohuwar gabashin su. Damben nan na Garkuwar Cindo da Bahagon 'Yan Sanda. Kai ka sa ran cewa Bahagon 'Yan Sanda ya jure rigima Garkuwar Cindo irin yadda ya jure jiya?
Ni gaskiya damben kamar ganin nake kawai sun yi ne su samu abinci.
Wai kana nuhin inda gaskiya Autan Garkuwar Cindo ya ɗauki damben, Bahagon 'Yan Sanda bai sha hannu ne?
Bai sha gaskiya. Gaskiya wannan dai sun yi ne su nemi abinci.
Neman abinci aka kauran mutum a da ƙarhi da yaji haka nan ana tika in tika shan su haka aka nema abinci.
To so kake yanzu kai kana so kuma yanzu a sake towa a yi yadda an kai a bugi hannun karin mutum ya faɗi. Shi yake son kuma a sake yi, kuma ka san baki na ba zai ruhu ba.
Ba shi ne Ya bugi Bahago, Bahago ya bugai, kuma duk keja ce.
Ita gaskiya guda ce. A ina nuna ma ai. Ai wannan su tsakaninsu. Ko ga wancan lokacin in zaka tuna na ma bayani na ce ma inda a ce suna da wayo da za a zo a da kune iya da kowa.
Gaskiya ne.
Wanda ko shi dan kallo an biya shi ko ba a faɗi ba.
Gaskiya ne.
To amma sai aka bugi hannun karin mutum ya faɗi. To so kake yanzu misali kawai ana jiyan nan kawai sai a bugi hannun karin wani ya faɗi. Ko kuma a zo ana wani dambe da ake da Ali da Dogo Mai Takwasara na Sokoto.
Wannan gaskiya ne.
Idan ka zo duka na, in na kawo duka kawai sai nan zan shawo ka kawai hannuna ya sauko. Yan kallo sai ihu suke ta yi.
Ka kai min naushi shansu. Abinda nake so da kai, duk lokacin da zaka ba da misalin ka ba ka naushi ga jikina ba, wannan ba daidai ba ne. Ka yi kuskure ba jaruman dambe. Ka gane? Sannan kuma akwai magana da ya kamata mu yi shansu. Duk da ana nuna mana lokaci fa ya tafi Wanda ya kamata mu rufe shirin nan.
Mai ta ko sama sama ne dai.
Ko ina ganin ma mu yi rizabin wannan magana, Shamsu, sai ranar Juma'a idan Allah ya kai mu, mutum da ranar Asabar za a damben nan na mota. Bai kamata mu yi sharhi da hasashen abin da zai faru ga damben nan ba. Mu bari sai ranar Juma'a mu yi wannan.
Kana ga zai To ni ina da buƙata gobe.
Amma, akwai
Na duk wanda zai kalli wannan shirin, Al'amin Sokoto TV, Shamsu Shagon Niga TV, Jaruman Dambe TV, Yan Mazan Jiya TV.
Duka suna kawo.
Gidan Mu Arewa TV.
Kamar yadda ya ce Gidan Mu Arewa, Al'amin Sokoto TV, Yan Mazan Jiya TV, Jaruman Dambe TV da kuma irin Shamsu Shagon Niga TV.
Shamsu Shagon Niga TV. Cewa su kasance da mu gobe.
Duka su kasance da mu.
Ina son mu zo gobe mu ɗauko, akwai wasanni wayanda nake so na yi mu ɗauko.
Za mu yi hasashe
Na mota before a kawo yanzu. Kahin zuwa final ɗin.
Kuma akwai shiri na musamman da zakila za mu kawo musu daga garin Argungu dangane da shi damben mota Argungu da aka sa a ƙarƙashin jagorancin ƙanin gwamna ne.
To ni na janye magana ta ma, bari mu yi wannan ɗin gobe.
Insha Allah za mu duba kan wannan. Kuma akwai 'yan dambe da ke Sokoto, mu duba shin wani 'yan shirin da 'yan dambe ne, dambe ne ya kamata a haɗa ma 'yan kallo.
Ni ina da kishirwa don akwai wannan yaron na Shagon Ɗan Ashibi ɗin nan.
Da 'yan dambe. Da su Bahagon Ramadan da su Musan Gyalange duka suna nan. Ya kamata mu yi mu duba mu ga me ya kamata a wa 'yan kallo, kasancewar ga manya-manyan 'yan dambe.
A je a yi mana subscribing Shamsu Shagon Niga TV.
Kafin ku je a Shagon Niga TV, ku je Matasan Dambe. Ina godiya sosai, jiya na ga ci gaba sosai ga yadda kuke mana. Akwai Arewa Sport TV ma wannan ƙarƙashin jagorancin Ina zuwa
Amma dai Kano, Katsina, dan Allah ku yi ƙoƙari a fara zuwa. Idan aka yi ma Shamsu Shagon Niga ruwan subscribing ɗin, sai a biyo.
Yawwa. Wato Matasan Dambe TV da Arewa Sport TV ƙarƙashin jagorancin Buhari Bugi. A madadin duk waɗanda suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, musamman mai ɗaukar mahoto Buhari Shehu Kajiji da Shamsu Shagon Niga da kuma Jaruman Dambe TV ƙarƙashin jagorancin Bahagon Shamsu na Emi, wato Zurga Bahago kenan.
Bahagon Shamsu na Emi.
Ni Alamin Sokoto da na shirya na gabatar nake cewa ku huta lafiya.